Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 77. Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Na ga wani sabon raini kike ma AJ ɗin nan. Ko da yake, shi ne bai yi maganin ki ba har yanzu." Kalisa ta wani kalle ta ta ce, "Ni dai mu je sama." Sama suka tafi zuwa ɗakin ta. Safiya ta ce, "Ni ba ma daɗewa zan yi ba, kin ga yamma ta yi." Zauna a gefen gadon ta ta fara buɗe ledan da ke hannunta. Kalisa dai sai kallonta take. Safiya ta tsuke fuska ta ciro magungunan mata da ke cikin ledan ta ce, "Ga su nan saboda Allah ta baki. Kuma wai kin yi aure bata baki komai ba. Wallahi ba kowa take ba mu wannan kayan ba. Ba ki ga jikin ta luwe-luwe ba da kika zo? Duk kayan gyaran jiki ne. An ce in mutum na da kyau ya ƙara da wanka, fata ki zai ƙara fresh fiye da yadda yake yanzu. Kin ga wannan da madara ake sha ko zuma. Na san ba lallai ki sami zuman ba, so ki amfani da madara. Wannan kuma saboda raman nan da na ga kin yi ne, zai saka ki murmure. Ni ma shi nake sha nake cikowa idan na ga na rami. Ni ma da madara zaki sha. Wannan kuma rigakafin infection ne, kin san mu mata. To shine ta baki ki dinga amfani da shi, ni ma kwanaki ta san min." Kalisa ta dinga kallon Safiya da ta dinga zayyano mata amfanin magungunan kusan shida da ke cikin ledar da kuma yadda za ta sha su. Har sai da ta gama ta ce, "Kin gane ko in dawo farko, na ji kin yi shiru." Kalisa ta mata wani shegen kallo daga sama har ƙasa ta ce, "Sai dai ki rena ma kanki hankali. Ke ki je ki gyara jikinki da su mana. Za ki je ki wani kawo min maganin mata ki ce na gyara jiki. Na ce miki zan yi wani abu da su ne?" Safiya ta yi dariya, don ita mance cewar Kalisa ta ma taɓa aure take yi. Ashe fa ta san duk magungunan nan. Can dai Safiya ta mayar da magungunan gefe ta haɗe rai. Ta riƙe ta ce, "Bari ki ji malama. Idan za ki kawo mijinki ki riƙe hannu biyu ki daina hauka akan housemate ɗinki. To ina baki shawarar ki yi hakan tun wuri. Don housemate dina can yana shagalinsa da matarsa, sai abin da suka manta." Da idanuwa na na ga zafafan hotunan da ya updating a status ɗin shi da matarsa, kamar za su haɗe su zama ɗaya, ga wani kallon soyayya da yake mata. Ke kina ganin su kin san ba ƙaramin amarci aka ci ba. Kin ga inda suke kallon junansu a hoton? Ai da na yi screenshot. Tsabar shock sai da na farka cikin dare na sake kallon hotuna, na koma na kwanta. Sabili da haka ya saka na saka Sarayya ta ɗiban miki kayan gyaran nan. Ke ma ki ji da mijinki ki samu lada. Ke idan ma kina da isasshen hankali har sai wani ya baki shawara abin da ya kamata bayan dawo ku daga Ingila? Na sta ai zaki wa kanki karatun ta nutsi ki dawo cikin hayyacinki. Wai ko ba gaban ki suka dinga hotuna ba ne? A taƙaice Kalisa ta ce, "Ban san miki ba. Ba cewa kika ba daɗewa zaki ba idan mun zo? Kuma ma yamma ta fara yi, ya kamata ki zo ki tafi." Safiya ta yi shiru tana kallanta, can ta yi kasa da murya ta ce, "Naji, amma kina da kayan shayi a gidan nan ki ɗeban min?" Safiya ta ɓoye nasu. Hassan nan fuskar Kalisa a ɗaure yake. Ta nufi ƙofa za ta ɗiban mata kayan shayin da AJ ya kawo mata jiya. Tana fitowa daga ɗakin ta gansa a tsaye a korido ya rungume hannu. Ta razana ta ji kamar ta koma cikin ɗakin ta ce masa Safiya ya zo. Can kuma ta turo baki ta iya ta ƙara kallonsa. Kamar munafuka ta fara sauka downstairs, ya bi ta da wani kallo. Safiya na ganin Kalisa ta fita, ta miƙe da sauri ta ɗauko handbag ɗinta, ta buɗe ta ciro wayarta, ta yi unlocking. Sannan ta shiga WhatsApp. Blocking ɗin namba ɗin jiya ta yi, bayan ta yi delete ɗin duk chat ɗinsu. Ta shiga call log ɗinta na WhatsApp da phone call, nan ma duk ta goge nambar sa. Ta shiga text message shi ma. Kafin ta yi deleting sai da ta yi blocking number, ta yadda phone call ba zai shigo ba. Sannan ta mayar mata da waya cikin jaka ta ajiye da sauri. Waige ta fara yi jin kamar kamshin turare, alamar da wani ya shigo. Ta miƙe kamar munafuka tana riƙe da handbag ɗinta. Ta nufi ƙofar ɗakin da Kalisa ta bari a buɗe. Ido huɗu suka yi da AJ da yake kallon ɗakin. Safiya ta ɗan yaƙi tana so sakiya ta ce, "Good evening." Bata jira sai ya amsa ba ta sauka downstairs da sauri. Kicin ta samu Kalisa ta tila mata Milo da madara a Ziploc bag. Safiya ta zaro ido ta ce, "Ke kika siya?" Jiman mata. Kalisa ta ƙasa da murya ta ce, "Ya dawo fa." Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Ba ki ga na lallaɓa na sako downstairs ba, babu shiri?" Kalisa ta ce, "Har yanzu yana sama?" Safiya ta ce, "Eh mana. Kawai ƙamshin turarensa na ji na leƙo na gansa. Ai ko sun na sauko kai ya kore ni." Kalisa ta ce, "To me ke a wajen har yanzu?" Safiya ta ce, "Oho. Ni dai na yi odarin Uber. Sai mun haɗa a school gobe." Tare suka fito daga kicin ɗin bayan ta ba wa Safiya ledan kayan shayin da ta ɗeban mata. A nan kan kujera a falo Safiya ta ajiye mata ledan cikin dabara, don ita ba abin da za ta yi da kayan shayi. Ko damun da bai yi ba ma. Kawai tana so ta yi amfani da damar ne ta yi abin da za ta yi a wayar Kalisa. Kalisa ta raka ta wajen apartment ɗin sannan ta koma ciki. Amma fa duk ta tsargu kar a ce AJ ya ji hirarsa da Safiya. Kalisa na shiga apartment ɗinta ta same sa a tsaye a falo. Ta saci kallonsa za ta wuce sama. Cikin tsawa ya ce, "Dawo nan." Tsayawa ta yi sai kuma ta juya ta kalle sa ta ɓata rai. A da ke ce, daga yau sai yau, kika sake ce min zaki je wani waje zaki sha mamakin abin da zan miki. Ba dai baki da kunya ba, zan yi maganin ki.
Kamar za ta yi kuka tana turo baki ta ce, "To ko ba karatu muka yi ba, muna da quiz da za mu yi ne." Da gudu Kalisa ta wuce sama ganin ya nufo ta fuskar sa a daure, ta shige ɗakin da ta kulle. Sai da ta zauna a gefen gado na kusan minti 10, don yanayinsa ya tsorata ta. Can ta taɓe baki ta miƙe ta shiga ban ɗaki, ta ɗoro alwala ta fito. Bayan ta idar da sallah ta ƙarasa bakin ƙofar a hankali, ta buɗe tana leƙa downstairs amma ba ta ganin komai. Corridor ta fito ta leƙa, ta ga baya falon. A hankali ta fara sauka stairs har ta shigo falon ta ga alamar ya tafi. Ɗakin da ta koma ta ɗau duk kayan matan da Safiya ta kawo mata, ta sake sauka ƙasa. Ta shiga kicin ta zubar da su a shara, sannan ta koma sama. Wanka ta yi ta canza kaya zuwa na bacci. Sannan ta ɗau wayarta ta buɗe ta kunna data ta kwanta. Ko yunwa ba ta ji, don hankalinta dina kan abin da za ta yi a wayar. Hancinta ta kai wayar, jin kamar ƙamshin turarensa a jiki. Ta cika da mamaki. Ta sake shi na wayar don ta tabbatar, ta ji ƙamshin turarensa da wayar yake yi. Can dai ta buɗe WhatsApp ɗinta. Bayan wasu 'yan sakanni tana jiran messages ɗinta su gama buɗewa, ta fara scrolling tana neman lambar J. Duk iya dubawanta bata gani ba. Ta shiga WhatsApp call log ɗinta, nan ma babu lambar sa. Miƙewa ta yi zaune cike da mamaki tana kallon wayar babu ko kiftawa. Nan dai searching housemate da sauri ta ga bai fito ba. Ta koma contact ɗinta, nan ma ta ga babu namba. Kasa ko ƙaran motsi ta yayin inda take zaune. Cikin mutuwar jiki ta fara ƙoƙarin saka lambar tasa. Tana tunanin ko har yanzu ta haddace kamar kwanakin baya. Amma duk inda ta yi ƙoƙarin rubuta lambar sai ta ga ba haka yake ba. Wasu hawaye ne suka cika idanta, ta faɗa kan gado tana shishsheka kuka. Ta yaya ya san password ɗinta har ya ɗau wayarta? Wannan hakan ma mai yiwuwa ce? Ita bata taɓa buɗe wayarta a gabansa ba balle ya san password ɗinta. Kuka sosai take yi ta ma rasa abin da za ta ji a ranta. Me saka zai ɗauka mata waya bata nan? Washe gari Kalisa ta ki tafiya school tsabar ɓacin rai. Tana ta kwance har ƙarfe 3 na yamma, ko wanka ba ta yi ba balle breakfast. Idan ta duk sun kumbura don kuka. Tun safe Safiya ke kiranta, ta ki daga wayar. Daga ƙarshe ma ta kashe wayar. Sai kusan magariba ta sauka ƙasa ta nemi abin da za ta ci saboda yunwa da take ji. Ga mamakin ta sai ta ga kayan abinci a bakin ƙofar kicin ɗin da kayan amfanin gida. Ta haɗire ta tsallake kayan ta wuce ta cikin kicin ɗin. Bayan ta haɗa shayi ta ɗebi cookies ta wuce sama abinta. Washe gari ma Kalisa ta ki zuwa school, ta yi ta kwanciya a ɗaki. Wajen ƙarfe 11 ta kunna wayarta. Kamar Safiya jira take yi, sai ga call ɗinta ya shigo. Kalisa ta dinga kallon kiran kafin ta yi picking ta yi shiru. Safiya ta ce, "Me yasa kika kashe waya tun jiya, Kalisa? Fatan dai lafiya kike?" A hankali Kalisa ta ce, "Lafiya lau." Safiya ta ce, "To me yasa kika kashe waya? Kuma me yasa baki zo school jiya da yau ba? Kin san Friday ne quiz ɗinmu. Lafiya kike kuwa?" A hankali Kalisa ta ce, "Za ki iya zuwa don Allah?" Safiya ta ce, "Eh, zan iya zuwa mana. Amma dai in ji mijinki baya nan ko?" Kalisa ta ɗire ta ce, "Ba na son haka, Safiya. Wannan fa ba abun wasa ba ne." Safiya ta taɓe baki ta ce, "To na ji. Bayan azahar zan zo." Kalisa ta ce, "Apartment ɗina za ki zo." Safiya ta ce, "Apartment ɗinki? Har yanzu kina apartment ɗin naki kenan?" Kalisa ta ce, "Eh." Safiya ta ce, "Okay. Zan zo insha Allah yau ɗin bayan mun tashi." Daga haka ta kashe wayar. A hankali Kalisa ta ajiye wayar cike da damuwa. Miƙewa ta sauka downstairs, har sannan kayan abincin nan suna nan a bakin ƙofar kicin ɗin, kuma bata ga alama an shigo gidan ba duk yau. Ta kwashi kayan abincin ta kai kicin, bayan ta ajiye su a inda ya kamata, ta haɗa breakfast ta fita daga kicin ɗin. Sama ta tafi don kar ma ya zo gidan ya ganta a falon. Bayan ta gama breakfast ɗin ta yi wanka ta shirya, sannan ta zauna a gefen gado. Hassanan tana jin ranta babu daɗi. Ko buɗe wasu ɗinta bata sake yi ba, duk da ta san Umma ta ajiye mata saƙo. A haka Safiya ta zo gidan ta same ta. Safiya na kallon ta bayan ta buɗe mata ƙofa ta ce, "Ikon Allah, me ya faru? Ya na ganki haka?" Hawaye ya cika idon Kalisa ta ce, "Kin san ɗauka waya ta yi ya goge number housemate ɗina?" Safiya ta zaro ido irin ta yi mugun mamakin nan ta ce, "Ya goge number housemate ɗinki, kamar yaya? Ya san password ɗinki ne?" Kalisa na shesheka kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai na zo na duba namban ne na ga babu shi, babu chat ɗinmu, duk ya goge gaba ɗaya." Safiya ta zauna a gefen kujera tana kallon ta cike da mamaki. "Amma ta yaya kika san shi ya goge ne wai?" Kalisa ta ce, "Ba na zo downstairs ɗiban miki kayan shayi ba, na ba waya a sama? To ni da na koma na ɗau wayan na ji na ƙamshin turarensa. In ba shi ba aljanni ne zai ɗau wayan ya goge min nan ba?" Safiya ta gwalo ido ta ce, "Kika sani? Idan aljanni ne fa ya ga kina neman ki kai kanki wuta ya goge lambar." Wani shegen kallo Kalisa ta yi mata. Safiya ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "To Allah ya kiyaye. Amma abu bai daɗi ba. Ta yaya za a goge namba housemate guda haka a wayarki?" Kalisa ta wani harare ta, sai kuma ta ce, "Ni dai ba ni wayarki na ɗauki namba." Safiya ta ce, "Wani namba?" Kalisa ta ce, "Na housemate ɗin mana." Safiya ta gyara zama ta ce, "Tab. Ai tunda na ga yadda ya dinga rungume matarsa suna makale juna kamar za su dawo ɗaya, na goge lambarsa a wayata. Dan ina taya ki kishi."
Ta yake kina nan kina gantalar da aurenki saboda shi, shi kuma yana can yana bidiransa da matarsa. Ke kina ganin sa kin san an daji amarci yadda ya kamata. Shi ya saka na ji haushi na goge nambar sa. Kalisa ta haɗe rai ta ce, "Me saka zaki goge dan Allah? Me yi miki?" Safiya ta miƙe ta ce, "Kin ga yunwa nake ji kamar in ci babu. Dan Allah ki taimaka min da abinci. In kin dawo sai mu duba call logs. Na san zaki gane nan ba aiko. Ko da na goge yana nan call log." Kalisa ta ce, "To bari in dafa miki indomie." Tashi dai ta tafi kicin tana ɗan jin sanyi-sanyi a ranta. Safiya ta taɓe baki ta fito wayarta, ta canza saving number ɗin housemate. Can kuma dai tunanin kar kuma a ce Kalisa ta san farkon number ɗin nasa ta dialing ya fito. Hakan ya sa kawai ta yi copy number sa, ta yi pasting a WhatsApp number ɗinta. Ta bar shi a wajen. Sannan ta goge contact ɗin nasa a wayarta, har ma da chat ɗinsa na WhatsApp sai da ta yi deleting. Ta yadda dai Kalisa ba za ta ga number ba ko ta duba. Kalisa ba ta ji daɗi ba bayan ta duba wayar Safiya, gaba ɗaya babu alamar number housemate ɗinta. Gashi dai tana ganin number a idonta, amma in ta rubuta sai ta ga ba haka yake ba. Ita dai Safiya ta yi tagumi tana kallon ta, sai kuma ta ce, "Wallahi da na sani da ban goge ba, ni kuma nan ta yi kishi nake yi, tunda na ga hotunan convocation ɗin da suke da matarsa. Ban san ke ko a jikin ki ba baki ma ji haushi ba. Ai da ban goge ba inda na san haka." Kalisa ta yi mata banza ta kaura kanta tana ƙoƙarin kar ta yi kuka. Safiya ta taɓe baki a ranta tana mamakin halin Kalisa. Kalisa na zaune a department ɗinsu tare da Safiya, fitowarsu daga aji kenan sun gama group discussion don exam ɗinsu ta kusa. Safiya ta gama wayar da take yi, ta juya tana kallon Kalisa da ganin fuskar ta babu walwala, kuma ta yi nisa a tunanin da take. Safiya ta ce, "Me kuma ya faru? Sarkin 'yan damuwa. Ya na ga fuskar ki haka?" Kalisa ta ɗan yatsa ne fuska ta ce, "Ba komai, kawai na gaji ne sosai." Safiya ta ce, "Kin gaji ranar Monday? Karatu kika yi duk tsawon weekend ɗin ne?" Kalisa ta girgiza kai ta ce, "A'a, wanki kawai ne jiya." Safiya ta ɗan kalle ta ta ce, "To je ɗin ya je apartment ɗin?" Kalisa ta juya ta kalle ta kamar jiran tambayar take, ta girgiza mata kai a hankali ta ce, "Bai zo ba." Safiya ta ce, "To ba na ce ki kira sa ba, Kalisa?" Kalisa ta yi shiru don tun last week Safiya ke fama da ita akan ta kira AJ. Darabansa da gidan ta ranar da ya ajiye mata kayan abinci da kayan amfani. Washe garin rana kuma ya tura mata $5,000 ta account ɗinta. Wanda kusan sati 2 kenan. Amma ta nuna masa Safiya ita ba za ta kira sa ba. Safiya ta ce, "Ki an gaya miki magana kwata-kwata ba kya je. Na ce ki kira sa tunda ba haka aka saba ba. Har sati 2 bai je apartment ɗinki ba, ya duba lafiyarki." Kalisa da kamar ba za ta tanka Safiya ba. Kuma sai ta buɗe jakarta ta ciro wayarta. Ta shiga call logs ta nuna mata. Amsan wayar Safiya ta yi, ta ga ta kira sa har sau huɗu a ranaku daban-daban last week. Amma duk bai ɗaga ba. Safiya ta ɗaga kai ta kalle sa ta ce, "Kin tabbatar lafiya yake?" Kalisa ta buɗe hannu alamar ba ta sani ba ita ma. Bayan wasu 'yan sakanni a hankali ta ce, "Har WhatsApp message fa na yi masa, amma bai yi min reply ba." Safiya ta ce, "To, amma dai na ce ki je gidan ranar Friday kika yi. Kika san ko ba shi da lafiya ne duk tsawon wannan lokacin? Ke ma kin san duk ciwon kan nan da yake ba sa haka ne yake miki duk abin da ya kamata. Me saka ba za ki je gidan ki duba ko yana lafiya ba?" Kalisa ta zaro ido ta ce, "To idan step mom ɗinsa da aunties ɗinsa suna nan fa har yanzu? Ni dai ba zan je ba, tsoro nake ji." Safiya ta wani kalle ta tace, "Ina ruwanki da su? Ai dai ko suna nan sun san ba wajen saurayin ki kika je ba." Kalisa ta taɓe baki ta ce, "Ba inda zan je, ni dai tsoron su nake ji." Safiya ta ce, "To kin huta." Canza topic ɗin Safiya ta yi, ita dai Kalisa ta yi shiru ba ta cewa komai. Kana ganin ta ka san ba a daidai take ba. Kawai ga ta nan ga ta nan ne dai. Safiya ta ce, "Yauwa, wai har yanzu baki samu number housemate ɗin naki ba? Ina ta son tambaye ki sai in yi ta mantawa." Kalisa ta ki tanka mata. Safiya ta yi mata kallon gefen ido, ta ga yadda duk ta shiga damuwa. A ranta ko ta ji daɗin ƙin picking call ɗinta da AJ yayi. Gashi ta damu ta rasa sukuni. Bayan kusan rabin awa, Kalisa ta yi order Lyft da zai mai da ita gida. Dan gaba ɗaya bata ma san hiran da take yi mata ba, dan ba fahimtar ta take ba. Ta ma rasa me yake damunta wannan kwana biyun, don ko abincin kirki ba ta ci. Karatun mako ta fara sai ta gaba ta fahimta. Haka ta weekend kamar mara lafiya, ta ji gidan ma gaba ɗaya duk ya ishe ta. Har ta isa gida bata sani ba, saboda hankalinta gaba ɗaya baya cikin motar. Har sai da direban ya mata magana sun isa. Bayan ta sauka daga motar ta shiga apartment ɗinta. Ta zauna akan kujera ta jingina da kanta. Kullum ta dawo gidan cikin zakuwa take kallon ko ina na apartment ɗin, ko za ta ga alamar da zai nuna mata ya zo. Amma sai ta ga babu ko wani alamar da ya nuna hakan. Bayan kusan mintuna 10 tana zaune a falo, ta buɗe jakarta a hankali ta ciro wayarta. Nan ba su ta yi dialing, ta tsira ma screen ɗin wayar da ido, amma har ya katse bai ɗaga ba. Turo baki ta ajiye wayar a gefen kujera. Ranar Laraba Kalisa sun fito daga lectures. Safiya sai yi mata labarin get together ɗin da za su haɗa bayan exams take. Don haɗa ita a masu shirye-shiryen get together ɗin.
Ita dai Khalisat kawai tana zaune a gefenta ne tana kallon ta. Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Ai ko ranar ƙarya zan maya musti in ce zan je apartment ɗinki baki da lafiya kuma mijinki ya je Najeriya. Don kusan till down fa za mu yi fatin." Safiya ta gaji da surutun da ita kaɗai. Ganin Khalisat ba biye mata za ta yi ba ta ce, "Ni dai tunda ba mu da abin da za mu yi gobe a makarantar nan ba zan shigo ba gaskiya. Bacci na zan yi. Ko ke za ki shigo?" Khalisat ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya ta girgiza kai ta ce, "Wurin Friday ma ni ba zan shigo ba, na gaji. Zan yi karatun a gida." Safiya ta ce, "Gaba ɗaya kin yi wani iri kamar baki da lafiya." Khalisat ta ce, "Kai na yake ciwo." Safiya ta ce, "To, Allah ya sauke. In kin koma gida sai ki sha magani." Khalisat bata ce komai ba ta yi oda ɗin lift da zai mai da ita gida. Safiya ta ce, "Wai kar ki ce min har yanzu AJ bai je apartment ɗinki ba?" Khalisat ta ɗaga kai ta kalle ta ta ce, "Ko ki riga can gidan nasu yau?" Safiya ta riƙe haɓa ganin yadda ta yi tambayar da sauri kamar dama jiran da take ta yi mata tambayar. Can Safiya ta ce, "Ni kaza. Salin ya AJ ya koro ni ko ya haɗa da karansa in shiga uku?" Kalisa ta ce, "Saboda me zai kore ki? Abin da ke ce ma kika fara tunanin ko ba shi da lafiya? Ilan kuma hakan ne. Dan ni ban taɓa kiransa a waya bai ɗaga ba, bai bi kira na ba. Ko message ɗin da na tura masa ta WhatsApp tik ɗaya yayi. Bai fa online ba tsawon sati 2. Kuma karen baya gidan yanzu ai." Safiya ta yi shiru tana kallon ta ganin damuwar da yake fuskarta. Can ta yi wani murmushi ta ce, "To amma duk kin san da wannan canjin kika ƙi zuwa ki duba sai wajen sati 3?" A hankali Khalisat ta ce, "Allah tsoro nake ji kan je sa'an da suna gidan har yanzu. Ni tsoron su nake yi da gaske." Safiya ta ce, "To bari in baki shawara. Bakin ki alaikum ki shirya ki je da daddare. Kin san dai da daddare dole ne suna ɗaki. Balle wannan katon karen ma hakki shiga ki fita babu wanda zai sani." Khalisat ta ce, "Tabɗi. Da daddare fa? A'a, ni ba zan iya zuwa da daddare ba." Safiya ta ce, "To shikenan, ke kika sani tunda ba kya jin magana. Kar Allah ya sa ki je." A haka suka rabu, Khalisat ta koma gida gaba ɗaya ba ta da walwala. Tana komawa nan falo ta kwanta kan tirisita saboda azababban ciwon da kanta yake mata. Sai take jin kamar zazzaɓi ne ma zai rufe ta. Gashi ruwan shayi kawai ta sha kafin ta fita ɗazu. Dan ko girkin ma ba ta yi yanzu. Sai kusan ƙarfe 4 Khalisat ta iya miƙewa ta bi falon tana tafiya da kyar. Ta wuce sama zuwa ɗakinta, tana riƙe da wayarta a hannu. Ta zauna a gefen gado ta sake dialing number AJ, tana kallon screen ɗin wayar babu ko kiftawa. Yanzu ma dai har ya gama ringing ba a yi picking ba. Aje wayar ta kwanta a gefen gado tana jin kamar ta yi kuka. Bata san sanda kukan ya taho mata ba. Ita kanta bata san dalilin kukan ba. Ta yi mai isar ta gaji sannan ta tashi ta yi ƙarfin halin shiga ban ɗaki. Ta ɗoro alwala ta fito ta yi sallar la'asar. Sai ƙarfe 7:30 na dare Kalisa ta iya sauka downstairs daga kwancen da take. Za ta je kicin ta dafa taliya. Rabanta da abinci har ta mance, sai dai ta sha shayi da cookies ko kuma ta sha lemo da snacks. Bata iya tashi taliyar da ta dafa ba, kawai ta rufe don baya mata daɗi ma a baki. Ta shiga ban ɗaki ta wanke bakinta ta yi wanka, sannan ta ɗoro alwala ta fito. Ta kwanta kenan wajen ƙarfe 8:15 tana replying ɗin message ɗin ummanta da ta yi mata tun safe, sai ga kiran Safiya ya shigo wayarta. Picking call ɗin ta kai kunne, Safiya ta ce, "Ya ciwon kan yayi sauƙi?" A hankali Kalisa ta ce, "Alhamdulillah." Duk da Hassan nan tana jin ciwon kan, ga sanyin da take ji tun da ta fito wanka. Safiya ta ce, "AJ ɗin ya kira ki ne?" Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba. Safiya ta ce, "Hello." A hankali Kalisa ta ce, "Bai kira ba." Safiya ta ce, "Sai yanzu na sake tabbatar da mafarki na." Kalisa ta ce, "Na me?" Safiya ta ce, "Na ce miki da ne ba shi da lafiya mana. Kin san ba sallah nake ba. Ai ko tun ƙarfe 6 bacci ya ɗauke ni, farkawa na kenan. To mafarki ne da gaske ba shi da lafiya. Wannan direba ɗin da mai kai ki school ne yake kula da shi. Dan step mom ɗinsa ma sun tafi da daɗewa. Daga shi sai direba a gidan in gaya miki. Kin san ni bana mafarkin banza ko tatsuniya. Don haka wallahi idan har abu ya same sa hatta mai martaba ba zai taɓa yafe miki ba. Dan ke ce ya kamata idan kika ga jikinsa ya ki daɗi ki kira gida ki sanar musu. Inda aka ba su amana ki kuka taho ƙasar nan, haka mai martaba ya danƙa miki amanar magajinsa. Ko da bai buɗe baki ya furta ba. Amma yau sati 2 da kwanaki baki san halin da bawan Allah yake ciki ba, gashi ya daina hawa WhatsApp kwata-kwata, sannan baya iya ɗaga kira. Amma kina apartment ɗinki hankalinki a kwance? Tunda ya cika miki gida da kayan abinci sannan ya tura miki isassun daloli a account ɗinki. Wallahi ki ji tsoron Allah, Khalisat." Khalisat da ke ta sauraron ta, ta ɓata fuska ta ce, "To wai ni ya zan yi ne bayan na ce ki raka ni gidan kin ƙi? Ko da zuba sai da na sake kiransa bai ɗaga ba, to ya zan yi?" Safiya ta ce, "Aikin banza kenan ai. Baki san inda gidansa yake ba ne da zaki ta doka masa kira ki dame sa? Ila ma bai san inda waya yake ba, yana fama da kansa." Kalisa ta miƙe zaune ta jingina da gado tana rasa me za ta yi. Safiya ta ce, "Wallahi ki ajiye batun wasa, mafarkin da nake nan da magariban nan. Don haka ki ɗau wayarki yanzu nan ki oda ɗin lift, ki tafi gidan ki dubo halin da yake ciki. Kina ta wani tambayar ya zaki.
Sai ka ce baki san hanyar gidan ba. Kalisa ta wani buɗe ido ta ce, "Da daddaren nan?" Safiya ta ce, "Kakan dare. Ƙarfe 8:30 ne dare? Inda za ki samu Uber ɗin da zai kai ki, ina ruwanki da lokaci?" Kalisa ta ce, "Ni ba zan iya zuwa da daddaren nan ba, sai dai gobe da safe idan Allah ya kai mu." A dan fusace Safiya ta ce, "Ke kika sani. Dama ba a taɓa baki shawara ki ɗauka. Kuma ni dai babu shekin da zai ce ƙawarki ba ta gaya miki gaskiya. Na san ina iya bakin ƙoƙarina. Rashin lafiya iya doke komai, ko da kuwa mutum maƙiyinki ne. Amma ke duk da za a saka ki hanya sai kin nuna taurin kai, kin mai da mutum ɗan banza. Ke na gaji da halinki wallahi. Haba. Na kira ki ina ta ƙona kati na, amma sai jan magana kike yi yayi tsayi. Idan abu ya same su, na san hankalinki zai fi na kowa kwanciya, tunda dama mijin wata kika ɗauka kika makala a ranki." Daga haka Safiya ta katse wayar. Kalisa ta ajiye wayar ta a hankali ta koma ta yi kwanciyarta. Ta riga ta yanke a zuciyarta cewa za ta je, amma sai gobe da safe. Ta yaya za ta ce ma ta je da daddaren nan? Bayan wasu 'yan mintuna ta jawo wayar a hankali ta shiga WhatsApp. Dubawa ta yi ko Umma ta mata reply, amma ta ga bata hau ba. Maimakon haka sai message ɗin Aunty Farida ta gani tana tambayar ta Junaid. Ajiye wayar ta yi lamo akan fulo kamar mai tunani. Bayan kusan minti 10 kawai ta sauka daga kan gadon. Ta buɗe press ɗin ɗakin, ta ɗaure hijab ɗinta har ƙasa, ta ɗora akan red collar chemise ɗin da ke jikinta. Ta ɗau wayar ta fita daga ɗakin ta sauka downstairs. Zauna ta yi falo tana danne dannen wayarta. Bayan kusan mintuna 15 ta miƙe ta kashe wutan falon, ta kunna flash ɗin wayarta. Ta nufi ƙofa ta buɗe da mukulli, ta fita daga falon, sannan ta kulle ƙofar da ke ɗin. Tana riƙe da mukullin a hannu ta nufi lift da ke jiranta. Ta buɗe bayan motar ta shiga. Wajen ƙarfe 9:20 suka iso gidan, gabanta sai faɗuwa yake yi bayan ta sauka daga lift ɗin. Ta shiga cikin gidan tana tafiya a hankali har ta isa entrance ɗin falon. Buɗe babbar ƙofar ta shiga ciki, sannan ta tura a hankali ta rufe, tana kalle-kallen cikin falon. Laptop ɗinsa da ke falo a buɗe take kallo. Kamar an ce ta juyo ta ido huɗu da Legend da ya saurin shigowa falon, alamar ya ji motsin an shigo. Tun bai fara haushi ba ta zaro ido tana ƙoƙarin buɗe ƙofar da sauri za ta fita. Amma tsabar ruɗewa ya saka ta kasa. Da gudu karen ya nufo ta yana haushi. Ta fasa ihu ta yi wurgi da takalman ƙafafuwanta har da makullin hannunta da waya. Ta tattara hijabinta tun bai ƙaraso kusa da ita ba. Ta nufi upstairs da gudu. Yana ganin haka ya bi ta. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi Asabar da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 78. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.